To, akwai abubuwa guda uku game da wannan gargaɗi. Abu na farko dai shine na yadda da wato abin da shi wannan mai magana da yawun sojoji ya faɗa na cewa ba mu yadda a Najeriya a yi irin zanga-zangar da aka yi a Kenya ba. Amma dai in aka ce haka, to ɓangarori biyu ya kamata a duba. Na farko, ɓangaren matasan Kenya da suka fito, akwai waɗanda ba su yi wato zanga-zanga ta lumana kamar yadda doka ta tanada ba. Sai suka buge da ƙone-ƙone da rushe-rushe, har ma wato ita majalisar Kenya ɗin aka yi ƙoƙarin sa mata wuta, ko ma ka iya cewa aka ƙona wani ɓangare. Duk da yake dama wato sun fito zanga-zangar nan ne su wannan matasa na Kenya dalilin wata doka da ita majalisar Kenyan ta zartar na cewa za a ƙara musu haraji, shi yasa suka fito. Duk da yake suna da haushin majalisar, ba daidai ba ne su sa wuta. Kuma shi yasa a Najeriya ma wato ba daidai ba ne a yi zanga-zanga wadda za ta tada hankali ko ta kawo ƙone-ƙone ko lalata dukiyar al'umma ko wani abu da ya shafi na gwamnati ko kuma na ɗaiɗaikun mutane. Wannan ba mu yarda da shi ba, kuma abu na farko kenan. Saboda haka wannan kira na yarda da su sojoji a kai. Abu na biyu, zanga-zangar Kenya kuma 'yan sanda sun karya doka, sun karya kundin tsarin mulkin Kenya ta hanyar harbi na kisa na masu zanga-zanga. Kuma wannan ma haramun ne, duk da yake su sojoji ba su faɗi wannan ba. Kuma abu ne duk wanda ya ce, duk wanda ya soki matasan Kenya, kuma ni ma na soke su, ba daidai ba ne abin da suka yi, to lalle ya soki jami'an tsaro da 'yan sandan Kenya wanda suka kashe matasa, gwamman matasa a dalilin zanga-zanga nan. Babu ɗan sandan da doka ta ba wa dama ya yi kisa ko ya yi harbi, kamar yadda za mu zo mu tattauna. Saboda haka bai kamata a kalli ɓangaren matasa kawai sai kuma a kallon ɓangaren su wato 'yan sanda ba. Abu na uku shine cewa duk da ban yarda da irin zanga-zangar Kenya ba, kuma ina kira ga matasan Najeriya waɗanda suke so su yi zanga-zanga cewa su yi zanga-zanga su cikin lumana kuma su bi doka. Kuma duk da na yarda da kiran da su sojoji suka yi, kamata ya sojojin Najeriya su gane ba ruwansu da harkar zanga-zanga. Doka kwata-kwata bata ɗaura musu nauyi, bata ba su iko akan maganar zanga-zanga ba. Aikinsu shine tsaron ƙasa, tsaron ƙasa daga barazana wadda ta shafi abin da wato zai wato kaman zo daga wajen Najeriya ya cutar da Najeriya. Defense ɗin ƙasa ne da su, amma aka zo maganar law and order, wato kula da zaman lafiya a cikin ƙasa, aikin 'yan sanda ne.
Su sojojin nan sun ce sun hango wato wani shiri ne da ake yi na sanya wani abu na tayar da hankali a cikin wato ita wannan zanga-zanga, shi yasa suka shigo suke gargaɗi. Me laifin su sojojin idan sun yi haka?
To ai ba gargaɗi ya kamata su yi ba, Malam Zaharaddin. Idan soja ko kuma 'yan sanda ko 'yan sandan farin kaya sun gano wani abu, maimakon su dinga fitowa suna yama ɗiɗa a gidan jarida, kamata aikinsu shine su binciko waɗanda suke zargi, tunda shi shugaban, wato mai magana da yawun sojojin nan, cewa sun gano akwai waɗansu da suke so su shiga cikin 'yan zanga-zangan su tada hankali. To aikinka ne ka zo ka faɗa a gidan jarida, ko aikinka ne ka je ka binciko waɗanda ka ce kuna da bayani ma tuntuni, ka kama su, in ya so kada su shiga cikin masu zanga-zangar? Salo ne suke bi na tsorata mutane. Duk lokacin da aka tashi yin wani abu da ba sa so, haka za a ga sojoji da 'yan sanda da su DSS ɗin suna fito da irin wannan bayanai, wanda aikinsu a doka ba fito da bayanin nan su zo suna yama ɗiɗa a jarida ba ne. Aikinsu shine su je, ba ma sai sun bayyana ba, saboda shi mai laifi in ya gane ka gane shi, to zai yi ƙoƙarin buya ne. Amma kaga kamata a ce su a matsayinsu na sojoji, duk da yake a doka ba za su je su yi kame da kansu ba, to sai su yi aiki da 'yan sanda da 'yan sandan farin kaya, wato DSS, su je su kama waɗannan mutanen da suke magana da akwai su. Amma kawai an zo ana magana a jarida, ana kuma wato maganganu waɗanda na tada hankali ne, tunda shi wannan mai magana da yawun sojojin kana ji yana cewa wai su sun ga yaƙi, sun ga wato karyewar doka da oda a sauran ƙasashe. Wannan ba magana ba ce kwata-kwata da ta dace da yanayin da ake ciki a Najeriya da za ka zo kana wa mutane maganar yaƙi. Ba wanda yake maganar yaƙi a Najeriya. Maganar mutane ne suna cikin bala'i. Kundin tsarin mulki da dokokin Najeriya sun ba su dama, kamar yadda shi ma mai magana da yawun sojojin ya yadda, kamar yadda su ma 'yan sanda suka yadda, kamar yadda ita ma gwamnatin tarayya ta yadda cewa Sun sauka daga kan doka mana, Malam Zaharaddin. Ni da kai, kamar yanzu ni da nake sharhi, ko kai ɗan jarida da kake tambayoyi, ko malami wanda aikin shi dama wa'azantar da al'umma, wannan sai ya fito ya ce zai yi bayani. Soja ba aikin shi kenan ba. Ba inda doka ta ce aikin soja in ya ga wani abu sai ya fito ya kama ci faɗa a gidan jarida, dama abin da suka faɗa haka ne. Dan abin da yasa nake da tararradi akan abin da suka faɗa, duk lokacin da aka samu wani gungu na matasa sun fito cewa za su nemi wani abu wanda haƙƙin dimokuraɗiyya ya ba su, to za a ga sun fito suna irin wannan magana, ko dai su sojojin ko 'yan sandan ko DSS. To in gaskiya ne ma abin da ya faɗa, a doka ba haƙƙin shi ba ne, ba aikin shi ba ne ya fito yana faɗa a jarida. Dan ba ya faɗa ba ne a matsayin shi na ɗan Najeriya, a matsayin mai magana da yawun sojoji ya faɗa. Aikin soja kuma da 'yan sanda da DSS shine su binciki zargin da suke yi, su ɗau mataki a kai, ba wai su fito suna magana kuma suna wato kamar yi ma mutane barazana a kaikaice ba.
To, Dr. Bukarti, kana sharhi kan, kana sanya ido kan harkokin tsaro, ba ma Najeriya ba, ƙasashen da suke maƙwabtaka da Najeriya, tafkin Chad da sauransu. Ita Najeriya tana fama da matsalar tsaro ta ko'ina. Sojojinta da 'yan sandanta gaba ɗaya an wato ana nema a cinye ƙarfinsu misali, saboda buƙatar da ake da su haka duk sun barbazu suna bautawa ƙasa. Ga kuma ita wannan zanga-zanga, sojojin nan sun yi magana, 'yan sandan nan sun magana, suka ce a yi haƙuri kar wannan zanga-zanga ta haifar da matsalar tsaro ƙarin wadda ake a kai. Shin kamar ina mafita akan wannan?
To, Malam Zaharaddin, gaskiya ne muna cikin fama da matsalar tsaro, musamman a arewa ta yamma yanzu. Arewa ta gabas alhamdulillah akwai sauƙi, amma nan ma har yanzu barazanar tana nan kuma tana cin rayuka. Kuma wato kamar yadda ka ce, babba dai waɗanda suke wannan yaƙin sojoji ne. Kuma ni tunanina, maimakon shi mai magana da yawun sojoji ya fito yana irin waɗannan maganganu da yake yi, kuma da alama suna shirye-shiryen ƙoƙarin wato kamar kawo barazana ga zanga-zangar ne, kamata a tura su Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi, a tura su Borno da Yobe, inda ake fama da matsalar Boko Haram da inda ake fama da matsalar 'yan bandits, da kuma wato kudu ta gabas inda 'yan IPOB suke kashe mutane ba ji ba gani. Nan ya kamata sojoji su je su yi aiki, ba wai su zo gidan jarida suna wa masu zanga-zanga barazana, zanga-zangar da ko fara ta ba a yi ba. Ba aikin su kenan ba, kamata ya su je can su yi ƙoƙarin yaƙar matsalar tsaron nan. Kuma Malam Zaharaddin, a harkar dimokuraɗiyya wato ana bikin ɗan juma ake na ɗan jumai, ko kuma a ce ana bikin duniya ake na kiyama. Ba a cewa in akwai matsala kaza to zama za a yi, ba za a nemi wani haƙƙi ba sai an jira waccan matsalar ta ƙare. Akwai matsalar tsaro, amma in ka ce zanga-zanga za ta haifar da matsalar tsaro, ni dai ban yarda ba, in dai an bi wato ƙa'idojin zanga-zanga, an yi zanga-zanga na lumana. Abin da ma zai haifar da matsalar tsaro shine bala'in yunwa da talauci da aka jefa 'yan Najeriya a ciki.
Dr. Bulama Bukarti, mu duba ita kanta zanga-zanga, halin da ake ciki a Najeriya, kana ganin ya kai wanda dole sai mutane sun fito sun nuna mahukunta fushinsu misali akan titi?
Ai gaskiya ya ma wuce, Malam Zaharaddin, kuma ina tabbatar ma da ina Najeriya ina cikin masu zanga-zangan nan. Domin ba ɗan Najeriyan da yanzu baya ji a jikin shi. Idan ka lura, wato a kan takarda abin da ake magana na ƙara hauhawar farashi, abin da ake ji a jiki ya wuce wannan ma. Duk ɗan Najeriyan da ka tuntuɓa zai ce ma a cikin shekara ɗayan nan, daga wata 29 ga watan Mayun 2023 zuwa 29 ga watan Mayun 2024, zai ce maka farashin abubuwan da yake siya na masarufin gidan shi aƙalla ya ninka su uku. Abin da kake siya 1,000 ya koma aƙalla 3,000. Abin da ake siya 10,000 ya koma aƙalla 30,000. Abin da ake siya 50,000 da ko 40 yanzu ya tafi 150,000 ko 120,000. Idan kai wannan lissafin, Malam Zaharaddin, za ka ga cewa idan farashi ya ninka so uku, to ko baka iya lissafin tattalin arziki ba, za ka san cewa idan farashi ya ninka so uku a ƙasa, to duk fa wanda yake ɗan wannan ƙasar da abin da yake samu bai wuce ci so uku a rana ba, to yanzu sai dai ya ci so ɗaya a rana. Kuma mun san cewa kafin ma a zo kamarin yanayin nan na shekara ɗayan nan da ta gabata, akwai 'yan Najeriyan da ba sa samu su ci so uku a rana, in kuma ma sun samu, to sai dai kawai a ci a goda Allah a sha ruwa, amma ba wai dan abin da ake so a ci ba ne ba, na wato abin da zai gina jiki ya kuma Taimaka wajen kiwon lafiya. To wanda yake wannan yanayin a wancan lokacin, yanzu kuma sai farashin shi ya ninka so uku. Kaga kenan abincin da yake ɗan kama kama so uku a rana ma wancan lokaci, yanzu ya dawo so ɗaya. Maganar da ake yanzu, akwai 'yan Najeriya da ciyawa suke ci. Ciyawa wata ma wadda wato dabbobi ma ba sa ci, su suke zuwa suna siya, su tafarfasa, su zuba wato su zuba yajin ƙarago su ci. Wato akwai wani abokina da yake ban labarin yaran da suke zuwa gidan biredi, biredin da ya hunhuna suke layi suna ƙoƙarin wawa, amma mai gidan biredin saboda doka ta hana shi bayarwa sai ya ɗauka ya je ya zuba a kwata. Kaga yaran suna rige-rige suna wawa a cikin kwatar, suna ƙoƙarin kada biredin ya gama jikewa don su samu su gutsutsuri inda bai gama jikewa ba su ci. Mun san bala'in da mutane suke ci, wanda an bai da mata da wato da marayu da yawa mabarata. Kai Malam Zaharaddin, kai da kanka ma shaida ne, wanda da kake ganin shi da rufin asiri, mutum mai yakana da kunya da bai taɓa roƙo ba, yanzu ga ya kira ka yana ce ma, "Malam Zaharaddin, gida na fa ba abin da za a ci, dan Allah a taimaka mun." Kuma ba kaddara ba ce ta kawo wannan abin, kada mu manta. Manufofin gwamnati ne. Gwamnatin nan sabuwa ce da ta zo ta ɗau manufofi kamar guda biyu ko uku waɗanda su suka ta'azzara halin da muke ciki. Na farko suka ce sun cire tallafin man fetur. Kuma in ka cire tallafin makamashi a ƙasa, to dama tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya sai ya jijjiga. In baka manta, Malam Zaharaddin, da aka fara yaƙin Ukraine aka samu ƙaruwar kuɗin makamashi a Turai, ƙasar Germany inda kake, Ingila nan inda nake, maimakon gwamnati ta ce na ƙara, gwamnati ita ta dinga danne kamfanonin makamashi cewa ba za a iya ƙara kuɗi ba. Kuma da abin ya zama dole sai an ƙara, ita gwamnatin ce ta shigo take taimaka mutane da kuɗaɗe, ana tura wa kowa kuɗin da zai taimaka masa wajen biyan kuɗin makamashi. To mu a Najeriya sai gwamnati ta ce ita ta zare tallafin mai, sai ya zama komai ya ta'azzara, kuɗin masarufi, kuɗin wato sufuri, kuɗin makaranta, komai ya ta'azzara. Ana cikin wannan, a daidai lokacin da aka yi wannan kuma sai ta ce ta cire tallafin naira, naira ta yi wa kanta farashi. Naira ta dinga karyewa, naira ta dinga nitsewa a cikin ruwa kamar ka jefa dutse a ruwa. Sannan kuma aka zo aka ce an ƙara haraji, an ƙara farashin lantarki, an wani makamashin kuma shi ma wanda yake da muhimmanci an ƙara farashin kaza. Wato ka iya cewa waɗannan gyare-gyare ne waɗansu su dama ya kamata a yi su. To amma Malam Zaharaddin, kamar mutum ne wanda yake da cututtuka manya-manya guda uku, yana da ciwon ciki, yana da karaya, yana da ciwon ido. Sai ya je gurin likita, sai likitan ya ce, "Kwanta, yanzu nan zan maka tiyatar ido, in maka na cikin da yake damunka, kuma in ma ɗaurin karaya." Kaga kai ka san likitan nan akwai matsala. Kamata a ce an yi guda ɗaya, an ba da magunguna, an ci gaba da lura da wannan tiyata ɗaya, in aka samu sauƙi sai a ce to a duba abu kaza. Misali, in gwamnati tana ga lalle sai ta cire wato tallafin makamashi, tallafin fetur, wanda ni ina ga bai dace a cire ba, to kamata a ce ta kawo matakai masu kyau waɗanda za su rage raɗaɗin rayuwa kuma su ba wa 'yan Najeriya irin taimakon da wannan tallafi yake ba su. Ba ai haka ba kuma aka zo aka cire na kaza, aka cire na kaza, aka cire na kaza. Yanzu 'yan ƙasa yunwa ta dame su, fatara ta yi yawa. Yanzu ana magana aƙalla mutum miliyan 32 ne ba sa iya cin abinci so uku wanda zai ishe su a rana. To kuma a wannan yanayi za a ce za a zauna gwamnati kuma ta wannan manufa?
Abin shine kamar yanzu kai kana zaune a Burtaniya wajen Najeriya. Wasu suna ganin cewa saboda baka Najeriya, duk da cewa ka ce idan da kana Najeriya da za ka shiga cikin zanga-zangar nan. Wasu za su ga cewa kana son a yi zanga-zangar nan ne saboda kai koma me ya faru kana wajen Najeriya, ba abin da ya dame ka da Najeriya.
Ba wai ina so a yi zanga-zanga ba ne, Malam Abdul Zaharaddin. Ni ba na ma social media, na ɗebi makonni da na zo sai na ga ana maganar zanga-zanga, ni da tsar abin ma na yi ta tsakiya. Kuma ina tabbatar ma ban magana da kowa daga cikin waɗanda suke shirya zanga-zanga a Najeriya ba saboda aka karkace ina so a yi. A'a, ina goyon bayan waɗanda suke ganin suna cikin matsatsi kuma gwamnati ta ki ɗaukan matakan tallafawa iyalai a Najeriya su samu sauƙi. Wanda ya ce dan bana Najeriya ne bai san ni ba ne, don lokacin da nake Najeriya ba wai na wato na shiga an yi zanga-zanga da ni ba, a'a, Na jagoranci zanga-zangogi ma da yawa a Najeriya, kuma a nan Ingila duk wanda ya san ni ya san cewa mun sha zanga-zanga akan yanayin da ake ciki a Zamfara da Arewa. Saboda haka muna wajen Najeriya, amma wannan bai rage mana ƙauna ta Arewa da ta Najeriya ba, kuma bai rage mana jin raɗaɗin abin da 'yan uwanmu suke ciki ba. Inda wani ne ni, sai in ce ai tunda jifa ya wuce kaina, to ya faɗa kan kowa ma. Sai in ce tunda abin bai shafe ni ba na matsala, tunda ai yanzu in farashi ya tashi a Najeriya, in dala ta faɗi, tunda ni da dala ake biya na, da pound ake biya na, kuɗi na ma ƙaruwa zai yi. Kuma ni bana cikin matsalar in ce bani da abinci ko bani da makamashi ko bani da kaza, amma in na ce jifa ya wuce kaina, to bana ƙaunar al'umma ta kenan. Ƙaunar al'umma ta ce ta saka bana so a yi zanga-zanga da gwamnati za ta ɗau matakin da za ta ɗauka. Saboda haka ina goyon bayan mutane, da ina can zan shiga. Kuma a nan Ingila mun sha yin zanga-zanga a gwamnatin da ta gabata akan yanayin da ake ciki na rashin tsaro a Najeriya. Kuma wato duk wanda ya shiru ne ɗan ƙasar waje, to shine ya kamata a zarga cewa dan jifa ya wuce kan shi ne, ba mu da muke ganin wato kamar abin ya shafe muke jin raɗaɗi kamar yadda sauran 'yan Najeriya suke jin raɗaɗi, duk da mu abin bai shafe mu kai tsaye kamar yadda ya shafi sauran al'umma ba. Abu na farko dai, na ji daɗin yadda ita gwamnati har da shugaban ƙasa da su 'yan sanda da sojoji kowannen su ya yarda cewa akwai 'yancin zanga-zanga a Najeriya. Kuma zan yi mamaki da a ce sun ce ba su yarda ba, tunda shi shugaban nan da yake kai a baya shi ma ya jagoranci zanga-zanga. Shugaba Buhari da ya sauka a baya shi ma ya jagoranci zanga-zanga. Gwamnoni da yawa da suke ci yanzu da wanda suka sauka lokacin da suke cikin 'yan adawa sun jagoranci zanga-zanga. Saboda haka da a ce sun ce ba su yarda da 'yancin zanga-zanga ba, to da sai a sha mamaki a ce to kuma kun yarda da kundin tsarin mulkin da shi ya ce ku ne masu mulki, wanda shi ne ya ba da 'yancin zanga-zangar, da ya ce ku ne masu mulki, yau kun yarda amma ba ku yarda cewa a yi zanga-zanga ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ba wai ka ce na yarda da 'yancin zanga-zanga a matsayinka na ɗan sanda ko soja ko kuma ɗan siyasa sai kuma ka ce amma ba. A'a. Aikinka a matsayinka na shugaban ƙasa in ka yarda da 'yancin zanga-zanga, aikinka a matsayinka na shugaban 'yan sanda in ka yarda da 'yancin zanga-zanga, aikinka a matsayinka na shugaban sojoji da DSS in ka yarda da 'yancin zanga-zanga, shine idan ka ga akwai wani abu da yake nema ya kawo barazana ga tsaron ƙasa, ko kuma yake nema ya kawo barazana ga 'yancin 'yan ƙasa wanda ka ce ka yarda na su yi zanga-zanga cikin lumana, to ka binciki wannan abin ka ɗau mataki a kan shi. Idan akwai waɗanda suke nema su kawo barazana, maimakon ka fito kana magana a jarida, kamata ya ka ɗau mataki ba ma wanda ya sani, ka kama waɗanda kake zargin cewa suna nema su tada hankali. Saboda haka ba wai ka faɗi 'yancin zanga-zanga a baki ba, a'a, ka ba wa 'yan ƙasa damar su yi. Kuma a matsayinka na ɗan sanda, misali Malam Zaharaddin, in ka kalli Public Order Act, wadda doka ce wadda aikinta kundin doka ne wanda aikinta shine kula da zaman lafiya a cikin al'umma, kuma dokar Najeriya ce wadda tana aiki akan 'yan sanda da shugaban ƙasanmu da kowa, ta tanaji cewa idan masu zanga-zanga suna son 'yan sanda su ba su tsaro, to su rubuta wa 'yan sanda cewa za su yi zanga-zanga guri kaza lokaci kaza. 'Yan sanda kuma lalle ne a doka su ba su tsaro, su tabbatar da cewa ɓata gari ba su shiga cikinsu sun hana su yin zanga-zangar su cikin lumana ba. Dokar sai ta ce idan kuma ba sa buƙatar tsaron 'yan sanda, to ba ma sai sun nema ba. Da dokar ta ce sai sun nema, amma sai kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci ta ce a'a, ɗan zanga-zanga in yana neman ɗan sanda ya tsare shi ne sai ya rubuta. Kuma ina ba wa 'yan Najeriya shawara waɗanda suke so su yi zanga-zanga, idan wato lalle ne su rubuta 'yan sanda don su samu tsaro, saboda a tabbatar da cewa an yi zanga-zangan nan cikin lumana. Amma man Zaharaddin, wato kenan a tabbatar da cewa an bi ka'ida, wato an bi wannan 'yancin da ake cewa 'yan Najeriya suna da shi, kuma an ba su wannan 'yanci, kuma an ba su duk abin da doka ta ce a tanada musu na cewa su yi a cikin zaman lafiya. Man Zaharaddin, akwai wani abu da zai baka sha'awa sosai. Shari'an nan da na ce maka a cikin ta kotun ɗaukaka ƙara ta zayyana cewa wanda yake so ya yi zanga-zangar lumana baya buƙatar 'yan sanda su bashi tsaro, yana da 'yanci, ba ma sai ya je ya nemi dama a gurinsu ba, wanda da doka ta ce su nema. Ka san waye kai ƙarar?
Wane ne kai ƙarar?
Jam'iyyar ANPP ce ta kai ƙarar.
Ɗaya daga cikin jam'iyyar da suka haɗa APC kenan mai mulki a Najeriya.
Yauwa, saboda lokacin PDP ne suke ƙoƙarin yin zanga-zanga, sai 'yan sanda su Inspector Janar ɗin 'yan sanda na lokacin ya ce ai ba ku nemi izini ba.
Su kuma suka kai ƙara daga kotun farko har suka je kotun ɗaukaka ƙara, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da abin, yanzu kuma jam'iyyar ce take mulki. Kiran da nake wa masu zanga-zanga, ku nemi abin da zai yiwu kuma ku tsaya akan abin da ke damun 'yan Najeriya yanzu. Kada ku bari 'yan adawa da 'yan siyasa su yaudare ku, ku je ku shiga abin da ba shi ne ba. Sannan idan kuka samu ko kuma aka ba ku abin da kuke nema, to kada ku zama waɗanda ba su san ranar da za su yi tafin cewa sun yi nasara su koma gida ba. A'a, ku zama mutane wanda kuke da hankali. Idan aka ba ku abin da kuke nema, kar ku ce to yanzu kuma sai mun nemi abu kaza ku tsaya akan titi. A'a, ba wanda yake so a yi zanga-zangan nan da a ce za a magance matsalar da ake so a magance ba tare da an yi zanga-zanga ba. A gwamnati ce bata ɗauko manufofi wanda za a magance matsalar nan yadda ya kamata a magance ba, shi yasa aka shigo matsalar nan. Saboda haka kira na, mu bi waɗannan ka'idoji, mu tabbatar muna da shugabanni, mu rubuta wa 'yan sanda, mu nemi tsaro, kuma mu bi doka da oda lokacin zanga-zanga. Kada mu yadda wani ya samu kone-kone ko rushe-rushe. Idan ka ga motar wani akan hanya ko babur ɗin wani, irin ka ne, kila a dangin kuma akwai mai mota, in kai baka da ita, to me dalilin da zaka zo ka taɓa motar mutumin da bai je bai gani ba? Haka in ma motar ɗan siyasa ka gani ko ofishin gwamnati, ka ce za ka lalata ko za ka ƙona, daga ƙarshe kuɗinmu za a ɗauka a gyara, kuma ma aka tashi ɗaukan kuɗinmu sai an ninka kuɗin abin so 10. Kaga kenan ɗan kwangila da 'yan siyasar da suke kashe mu raba da 'yan kwangila ka samu a kuɗi, ba mu ka samu a sauƙi ba. Malaman da bari to in je kan malaman da suka ce kada a yi zanga-zanga. Kaga Alkur'ani mai girma, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ce mana yayi: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ma, Malam Zaharaddin, ce mana yayi baya soke wata aya ko kuma wata shari'a daga shari'un da ya gindaya mana sai ya kawo wata kamar ita ko kuma wadda ta fita. Kaga in ka ce kar a yi zanga-zanga, kuma kai ka yarda cewa ana cikin bala'in ƙangin yunwa da talauci da fatara a ƙasa, to kamata ya sai kuma ka ba da hanya mafita. Shi yasa da abin da na so malamai su yi a wannan yanayin da ake ciki, da matasa suka fito suka ce za mu yi zanga-zanga, ɗaya daga cikin abubuwa biyu ne: ko dai malamai su haɗa kai, kuma suna da ƙarfin faɗa a ji in suka zo suka haɗu, malaman Izala da ɗariƙa da sauran ɓangarori su zo su haɗu, shugabanninsu su tafi Abuja su samu 'yan siyasan nan da suka kawo manufar da ta jefa mutane cikin bala'in nan, su ce to lokacin zaɓe kun neme mu mu zo mu taimaka muku cewa a yi zaɓe cikin lumana, cewa waɗansu kuma daga ciki mu muka goyi bayan ku aka ci, ko wanda suka yi Muslim Muslim ko suka yi Atiku, cewa mu ma mun ba da gudunmawa a siyasan nan. To yanzu ga abin da matasa suka ɗauko, kuma mu ma kanmu mabiyanmu da muke wa wa'azi yau da kullum muna gani suna ji a jikinsu, ɗalibanmu suna kawo mana koke-koke suna ji a jikinsu, matan ɗalibanmu da 'ya'yan ɗalibanmu suna kwana da yunwa, aurarraki suna mutuwa, tarbiyya tana lalacewa dalilin wannan yanayin da aka shiga ciki, dalilin wannan manufofi da kuka kawo. Saboda haka idan kuna so mu hana matasa yin zanga-zangan nan da suka ɗauko, to ku canza manufofin nan, ku gaya mana me da me za ku yi na kawo sauƙi, nawa za ku dawo da, kaso nawa na tallafin man fetur za ku dawo da shi, kaso nawa na tallafin naira za ku dawo da shi, wani irin tsari za ku kawo na wadata ƙasa da abinci da kayan masarufi. In kuka ba mu abubuwan da za ku yi, to mu kuma sai mu je masallaci. Idan aka ba su abubuwan da za a yi, sai malamai su koma masallatansu da mimbarorinsu, sai su ce to matasa sun ce za su yi zanga-zanga, amma a matsayinmu na jagorori mun je mun samu 'yan siyasa, mun samo kaza, mun samu sauƙi akan abu kaza, sun mana alkawari akan abu kaza, sun aiwatar da abu kaza. Saboda haka muna kira ga matasa, tunda mun samo nasarorin nan, to kada ku yi zanga-zanga. Malam Zaharaddin, inda hanya an yi haka, kana ga dan Allah akwai wani matashi da zai fito ma ya ce ya isa ya daga malami kara? To amma ba a yi haka ba, ba a samo mafita ba, sai kuma aka ce matashin kuma kada ya ɗau matakin da yake gani, har ma waɗansu suka kausasa harshe sosai. Ko kuma in malamai ba su yi wannan ba, zaɓi na biyu wanda shi ma ƙara musu mutunci zai yi da sun bi wannan, Malam Zaharaddin, sai su koma gefe, tunda malamai kansu ba sa jin daɗin abin da 'yan siyasan nan suke. Sai su koma gefen, aka yi zanga-zangar kwana ɗaya biyu, gurin su dai 'yan siyasar za su dawo su roƙe su cewa dan Allah ku ja hankalin matasa su yi haƙuri, kar a yi zanga-zanga, kar a ci gaba. Daga nan kaga malamai sai su gindaya musu sharuɗa cewa to Kun ce mu musu magana, za mu musu magana, amma sai kun ɗau mataki kaza, sai kun dawo da tallafi kaza, sai kun yi kaza. Idan 'yan siyasa suka yi wannan, bayan an yi mitin da malamai, aka yada abin, malamai kuma suka fito suka ce, to mun samo muku wannan nasara, mun tattauna da 'yan siyasa, akwai matashin da ya isa ya ce ba zai bi ba? To kuma da an bi haka, ni a fahimta da mutuncin malamai ma ƙara ƙaruwa zai yi akan abin da suke da shi yanzu.